Shugaban ƙasar da ya gabata ya yi watsi da sakamakon zaɓen da ya ba jam'iyya mai mulkin ƙasar nasara. Mamman Usman ya ce babu makawa sai ya ƙalubalanci sakamakon zaɓen da hukumar CENI ta fitar a gaban kotu, domin yana da hujjoji masu ƙarfi da ke nuna cewa an yi masa murɗiya. Daga birnin Damagaram na Nijar, wakilinmu Larwana Malam Hami ya jiyo mana waɗannan hujjoji na ɗan takarar jam'iyyar adawar, ga kuma rahotonsa.
Alhaji Muhammad Usman ɗan takarar RDR Canji, yayin wata sanarwar da ya fitar a misalin ƙarfe 4 na safiyar wannan Laraba a nan birnin Damagaram, da ya watsi da sakamakon wucin gadi da hukumar zaɓen ƙasar ta ba da. To ko wasu hujjoji ne suka tilasta ɗan takarar Alhaji Muhammad Usman watsi da kin amincewa da sakamakon zaɓen?
Na ɗaya, mun fuskanci coge da yawa da aka yi a wannan zaɓe. Na biyu, an yi amfani da bindiga wajen yanayin tafiyar zaɓe. An fuskanci fashi, za mu ce, da makami. Saboda inda za a riƙa tarewa masu akwatin zaɓe, ana amshewa, ana zuwa ana sauya ƙuri'a a ciki, to lalle dole ne duk inda muka gano an yi haka mu bayyana, mu kai ƙara kuma tare da hujja. Banda wannan, akwai inda aka hana wakilanmu su halarci wasu rumfuna na zaɓe. Akwai inda aka kore su, aka hana su su fuskanci wannan rumfuna na zaɓe. Akwai kuma inda aka yi ƙuri'a ta jabu, wanda ita da kanta ƙungiyar zaɓe mai zaman kanta ta gano da su, musamman ma abin da ta bayyana a ran 21 da wannan wata na biyu.
To ko wannan zarge-zargen tafka kurakurai suna da hujjoji? Har ila yau ga Alhaji Muhammad Usman.
Wajen yankuna na arewacin jihohin, arewacin Tawa, Agadas, arewacin Maradi, arewacin Damagaram. Akwai kuma inda aka yi a rigiza da yawa wadda ta wuce iyaka. Yanzu ka ɗau Timiya, in kun saurari shi kanshi mai jagorancin ƙungiyar zaɓe mai zaman kanta, ai ya faɗi da yana ba da sakamako na Timiya, ya ce ai wajen kashi 103 ne a cikin 100 wai suka jefa kuri'a. Shi da kanshi in kun lura iya faɗi iya yan dandarwa.
A can ma dai zagayen farko na zaɓen shugaban ƙasar, 'yan adawar sun gabatar da makamantan waɗannan ƙorafe-ƙorafe a gaban kotun. Ƙorafe-ƙorafen da ba su yi wani tasiri ba. Ko a wannan karo suna ganin ƙorafin zai yi tasiri?
Wannan karan zai yi tasiri, a ji hankalinka, insha Allah. Eh, me yasa nace maka haka? Saboda shi wannan al'amari ba wa na mutum ɗaya ba ne, ba wa nawa ba ne na kaina ni kaɗai, a'a, saboda ƙuri'ar mutum incin shi, kowanne daga cikin iya da alhaki na ya kawo nashi ƙoƙari domin gaskiya ta tabbata. Ita wannan kotu ta tsarin mulki ita ce mashari'a ta zaɓe.
A birnin na Damagaram dai an tashi cikin wani yanayi na waliti na kasancewar jami'an tsaro a santoci ko wurare daban-daban. Da hakan jama'a ke ci gaba da aza ayar tambaya. Wannan ko na zuwa ne a daidai lokacin da ɗan takarar jam'iyyar PNDS Tarayya Alhaji Bazoum Muhammad, wanda hukumar zaɓen ƙasar ta tabbatar shi ya lashe wannan zaɓe, ya yi kira ga samun gwamnatin haɗin kai a wannan ƙasa. Larwana Malam Hami, sashen Hausa na DW, daga birnin Damagaram a jamhuriyar Nijar.
To har ila yau muna a jamhuriyar ta Nijar, inda hukumomin ƙasar suka toshe shiga shafukan sada zumunta a wani mataki da wasu ke fassarawa da yankuri ne na daƙile tarzomar bayan zaɓe da ta kunno kai bayan da aka bayyana Mohamed Bazoum na jam'iyya mai mulki a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar zagaye na biyu da aka yi a ranar Lahadi. Lamarin da ya kasara duk wata hudatayya da ake ta intanet sai wurare jefi-jefi. Hatta wakilan DW na aiko da rahoto ne ta hanyoyi na musamman. Ga wakilinmu Salisu Bukari da ƙarin bayani.
Gabaki ɗayan faɗin ƙasar ta jamhuriyar Nijar dai za a iya cewa babu intanet. Kuma hakan na da nasaba ne za a iya cewa da tashe-tashen hankula waɗanda suka wakana kuma suke ci gaba da gudana a sassa daban-daban na birnin Yamai, wanda bayan da aka waye gari tamkar kura ta lafa, sai kuma matasa masu zanga-zanga suka sake fitowa a cikin unguwanni inda suke kone-kone tare kuma da toshe tituna, lamarin da ya sanya jami'an tsaro suke yawo a ko'ina domin tarwatsa masu zanga-zanga ta hanyar watsa musu barkonon tsohuwa ko kuma kame wasu daga cikinsu. To ko katsewar intanet ɗin hanya ce mafita da ake gani na kawo sauƙi a cikin zanga-zangar? Tambayar kenan da na yi wa Sahanin Muhammadu na jam'iyyar PNDS Tarayya mai mulki, inda ta wayar tarho ya ce da ni.
Yauni a gwamnatance a wuyan gwamnati yake na ganin.
Ni a gani na Koma da yake ba ni da tabbacin ko menene yasa haka din, amma dai ina ganin nauyi ne wanda ya rataya akan gwamnati na ta ɗauki dukkanin matakan da suka dace domin baiwa jama'a hakkokinsu na yin zirga-zirga a cikin gari tare kuma da ba su tsaro. Don haka ni haka nake kallon lamarin. Kuma abin da nake so ku gane, idan kun saurari jawabin sabon zababben shugaban kasa wanda hukumar zaɓe ta tabbatar da shi ne kan gaba a jiya, Alhaji Muhammad Bazoum, ai kun ji da ya kira abokin hamayyarsa Alhaji Mamman Usman, tunda ya ce ya san dattijo ne kuma ya yi imanin da cewa zai yi abin da ya kamata a yi domin ƙasa ta zauna lafiya.
Ƙasa don saboda ƙasa ta zauna lafiya.
Lamarin dai za a iya cewa ya zama tsimingiyar kan hanya shaɗi yaro shaɗi babba, domin dai rashin intanet babbar matsala ce ga kowa da kowa. Sai dai kuma idan aka dubi ɓangaren matasa, za a iya cewa su ne suka fi jin raɗaɗin rashin na intanet, yayin da wasu ke amfani da ita wajen binciken su na karatu. Na dai samu wasu matasan inda na tattauna da su kan wannan batu na intanet.
Sunana Rashida Musa. To da farko dai yau da na tashi da safe gaba ɗaya sai na ga connection ma kwata-kwata ma babu ita, ta yanke ta yanke. Sai na ce to wannan al'amarin ya ne aka ya kasance haka? Sai da safe nake tambayar sauran mutane, sai suka ce mini ai su ma gaba ɗaya duka babu connection. To kenan wannan al'amarin ya kamata a dibe shi.
Kuna da labarin ko me yasa aka ɗauke intanet?
To mu dai a ganin mu dai jiya gaskiya an yi zanga-zanga nan cikin garin Yamai.
Sunana Barira Haruna. Yau da sai na tashi na azu connection ita, ina shirin WhatsApp ina su zo, sai na ga connection in bata ma hau sama ba. Sai na tambaya na azu ko ni kaɗai ce, ashe ma ba ni kaɗai ba ce, kuma ba Airtel kaɗai ba ne ba bai yi. Orange bai yi, Moov bai yi, a ce dai duka rezo in ba shi. Gaskiya ba mu son ta kai gobe connection in ba a maido ta ba, gaskiya ba mu fata haka na.
Tun da jimawa an yi ta tunanin irin haka na cewa mai yiwuwa fa a iya samun hargitsi na bayan zaɓe, muddin dai ɗaya ɓangaren daga cikin ɓangarorin biyu ya ga cewa an yi masa ba daidai ba lokacin zaɓe ko kuma fitar da sakamakon zaɓen. Kuma a cewar Mamman Sani, kusa a ɓangaren 'yan adawa na CAP 2021 da suka goya wa ɗan takara Alhaji Muhammad Usman baya.
Ƙasar mutum da take zaɓe tun referendum na 58 babu inda aka zo aka yi zaɓe irin wannan wanda ake yi. Mutane su hito da hihi, amma ba abin da ake yi sai sata. Mun san ƙasar ɓarayi a cikin Afirka. Abin yi duk inda muka riga muka ce guri kaza an yi sata, an yi ƙwace, an yi sane, an kori mutane, mun ce wannan zaɓen a soke shi.
A halin yanzu dai za a iya cewa lamura na ƙara kamari, inda matasan ke ci gaba da kone-kone, yayin da wasu ke ganin cewa ya kyauta a samu nutsuwa, idan har akwai wanda ba su yarda ba to su garzaya kotu. Sai dai yan adawar sun ce ko a zagayen farko sun tattara komai sun nufi kotun, amma kuma kotu ta yi watsi da ƙararrakin da suka shigar ga baki ɗayansu.
Abin da ya sa jami'an tsaro suka kama wasu masu zanga-zanga da dama waɗanda galibinsu matasa ne. To domin jin halin da ake ciki yanzu haka kai tsaye muna tare da wakilin mu Tchima Illa Issoufou. Cima, menene ƙarin bayani kan halin da ake ciki?
To ƙarin bayani kan halin da ake ciki, Ahmad, shine na cewa har yau da safe ma dai an waye gari da wannan tarzoma wadda aka kwana cikin ta jiya, inda matasa bayan bayyana sakamakon zaɓen ranar Lahadi suka hito suna kashe-kashen kayayyakin al'umma da na gwamnati, suna kuma cinna wuta a shagunan mutane da motoci, suna cinna musu wuta ce. Har yanzu dai, ko kuma ce har wannan lokaci da nake magana, akwai wurare da dama inda matasan duka sun tattare sun hana al'umma su yi yawo daga wannan wuri zuwa wannan, duk inda aka zo sun sa tayoyi, sun sa wuta, suna bige-bige.
Kamar su waɗannan shaguna da ake cewa matasan suna fasa, in sun fasa kawai kona kayan suke koko suna kwasar ganima ne?
In sun fasa suna kwasar ganima ne, wani lokacin kuma bayan sun kwashe ganima sai su cinna ma wuraren wuta, abin da suke ta yi kenan.
Kamar me yake faruwa game da batun katse intanet?
Game da batun katse intanet dai, tun cikin daren jiya ne aka tsinci kai babu intanet, an katse bisa irin sabo ko kuma in ce bai bayan irin abubuwan da ake ta yadawa ta wannan hanya ta shafukan sada zumunta, shi yasa hukumomin suka ɗauki mataki na katse intanet kin.
Kama yanzu ita wannan tarzoma da ake a nan kawai mai ta tsaya ko kuwa ta fantsama sauran garuruwa?
Kawo yanzu dai tarzoma Yamai ta tsaya, babu inda ake yin ta Yamai ne, sai dai a Yamai kin ma hukumomi ko kuma in ce jami'an tsaro suna nan suna sintiri cikin gari inda suke tarwatsa matasan, suna korarsu, suna zuba ruwa ga inda suka sa wuta, suna kwashe duwatsu, suna sa al'umma suna wucewa.
To a gaida Tchima Illa Issoufou, da akwai wani ƙarin bayani za mu sake tuntuɓar ki. To zaɓen Muhammad Bazoum ne ya Da wannan tarzoma. To yayin da ake irin wannan kamar zanga-zanga a Yamai, su kuma a can garin Taskar, mahaifar shi sabon shugaban ƙasar da aka ce ya nasara zaɓen, sun kwana ne suna murna dangane da nasarar da ya samu a zaɓen shugaban ƙasar. Kazalika sun yi fatan cewa zai zama sanadin share musu hawaye ta hanyar magance matsalolin da ke damun su. Ibrahim Isa ya ziyarci garin, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Nan muna kan hanyar zuwa Taskar ne daga birnin Damagaram. Tafiya ce da bata wuce kilomita 400 ba, amma haka muka shafe sa'o'i. Rairayi na ja, mota na ja, haka dai ake tafiyar. Wasu wuraren kuma tsaunuka ne da kuma ƙoramu. Muna tafiya ne da matukin motar Malam Ismail. Malam Ismail, barka da hanya.
Barka da muna lafiya ko.
Haka hanyar nan take?
Wallahi haka hanyar take, ka gani dai sai a hankali. In ba mota mai ƙarfi ba gaskiya zuwa Taskar sai a hankali. Kana ja mota tana jan ka.
Bayan tafiyar kimanin sa'a 6 ne muka isa garin, wanda mazaunansa ba su wuce mutum 5,000 ba, wanda kuma ke arewa maso gabashin jamhuriyar Nijar da misalin 12 dare. Kuma tun kafin mu shiga garin muke jin kiɗa na tashi.
Fatima, yau wallahi daɗi nike ji, murna nike ji wallahi. Murnan don shugaban ƙasar Bazoum ya samu shugaban ƙasar Nijar. Bazoum damu ne, yayan mu ne, kanin mu ne, ayyan Taskar ne. Daɗi muke ji wallahi, rayuwar mu ta canja wallahi yau. Da ya samu wannan duk sau biyar a Taskar ma ya canja a rayuwar mu, balle ya samu shugaban ƙasar Nijar.
Sunana Eliya Adam. Ranar farin ciki ne yake gare mu tunda yau wanmu ne ya samu matsayi, ya samu president, shine babban murnan namu. Taron murna ne na farin ciki ne yau muke nuna da yara da sohi da 'yan mata da samari, babu wanda ya zama ana ta kida muna rawa kuma ba wanda yake jin barci, hatta yara kanana. Ranar farin ciki yake gare mu.
Abedi Zainal Abidin dan uwa ne kuma makusancin shugaban ƙasa mai jiran gadon, wanda ya shaida min cewa wasu ɗabi'u da halayen Muhammad Bazoum tun tashinsa sun nuna cewa zai kasance jagoran al'umma.
Dan uwana ne Bazoum, har gobe ma zan faɗi. Abin da muke so a duniya shine yau muka gani, alhamdulillah. Tun da Bazoum ƙarami muna yi tammaha Bazoum ya zama president Niger. Akwai wasu alamu wanda gare shi. Kagan Bazoum bai ƙarya, bai da girman kai, bai bambamci. 'Yan Niger duka dan uwan shi.
Yaushe za ku daina wannan murna?
Wannan ayi murna ba ta ƙare har abada. Niger duka ta yi tarihi, ba Taskar kaɗai ba ne.
Wasu dattawan garin sun bayyana cewa suna da yakinin zababben shugaban ƙasar zai zama silar magance matsalolin da ke damun garin Taskar shekara da shekaru.
Sunana Ibrahim Suleiman. Ya yi mu sanin wahalolin Taskar. Nan zon kin kiwo ne. Zon kiwo kwa sai da ruwa. Problem kin Taskar babba ruwa na mashayan dabbobi, rashin asibiti. Yanzu ka taso daga Zandar ka zo nan ka ga hanya, wahalan da mutane suke sha. Muna fata an share muna hawaye.
Ni Muhammad Idrishi ne, murna ne muke yi, kuma murnan da muke mutum namu ne ya samu shugaban wannan kasan, shine muke murna na fari. Kuma muna ma 'yan Nijar gaba ɗaya godiya da suka zaɓe shi. Allah sa ya shahi hawaye na mutanen Nijar.
Suna Inusa Usman. Wallahi mun ji daɗi sosai, mun yi murna matuka.